Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. I'm very grateful by giving me this opportunity to stand here before you, all protocols observed. My name is Zelani Mohammed. I am working with the National Drug Law Enforcement Agency here in Kano, but I am here under the banner of NYCCN, a non-governmental organization that is fighting against war against drug abuse and trafficking in Nigeria. Please and please, this is a global problem. I want to give you 1 or 2 seconds. Bend down your head and think of what is happening with regard to drug abuse in our community in Kano State and Nigeria in general. Please, just take it in your mind. What is happening with us? What is happening? Me yake faruwa da mu? Me yake faruwa da rayuwar 'ya'yanmu? Me muke gani akan titi? Me muke gani a anguwa? Abin da yake faruwa akan shaye-shaye. Listen, wannan abun da muke ta hanga-hanga tun yana da nisa ya fara matsowa kusa, ya fara matsowa kusa. To yanzu fa gashi a gidan kowa, hatta a gidana ma akwai shi. Wallahi hatta a cikin gidana ma ɗan uwana ma ya samu problem na shaye-shaye. Saboda haka abu ne wanda ya kamata mu zauna mu yi tunani, sannan tunanin da za mu yi ba mu yi akan tebul a nan mu tashi mu tafi ba. Menene contribution namu? Me za mu yi idan muka bar nan? Shine essence na a taru haka, a yi sharing ideas, a yi remembering namu what is happening with us. Shi yasa na zo da wannan just bad time, zan ɗan nuna muku kaɗan daga cikin effect na drug abuse before I will go on. You can see what is happening here. This is hallucination. It's hallucination. Imagining image that does not exist. Mutum ya je ya sha ƙwaya yana kame-kame, ina zai je? Yana ganin kamar abu na wani waje kuma babu abun a wurin. Haka society zai zama? Wannan is just a simple example. Look at what is happening with people. Bari in zo mana common to our all. Let me check. You can see what is happening. This is a girl that takes Rohypnol. This is a common Rohypnol that she takes. And look at what is happening. Kun ga harshen ta ko? Idan mutum ya sha Rohypnol, za a ga harshensa ya zama green. Wannan Rohypnol da ta sha, halin da take ciki kenan after taking Rohypnol. Look, wayannan abubuwa muna ganin su at the doorstep, at the doorstep yana tafiya. A mahaukata na karuwa akan titi. Mahaukata suna karuwa akan titi. Yara suna haukacewa, yara suna kashe iyayensu. Me problem na kwacen waya yau? Me problem na kwacen waya yau? Me yasa ake kwacen waya? Kaga mutum ya ɗauki wuka ya buga ma mutum, ya karbi abin da yake hannunsa, kuma gobe zai sake buga ma mutum kuma. No problem. Kuma gobe kuma ya sake fita, kuma ina yake zuwa da kuɗin? Because he wants to take drugs. Yana so ya je ya yi shaye-shaye. Saboda shaye-shayen nan, wa'annan ƙwayoyi ne wanda suke da tsada. Za ka ga class na 'ya'yan masu kuɗi su ne za su tafi suna shan cocaine, su ne suke shan heroin, su ne suke shan LSD, su ne suke shan flakka a ƙasa. Sannan 'ya'yan kuma bari mu ma ai mun fara samun kuɗi yanzu, na fara aiki ana biya na 100,000, na samu aiki a waje kaza ne ma ai let me blend. Ka sai motar ka, kai dan tinted, ka fara ɗaukan wata yarinya, kai ma ka shiga layin shaye-shaye. A faɗa akan cocaine, a faɗa akan codeine, codeine syrup, a tafi shisha, a yi mixing shisha da wiwi, A yi mixing shisha da abubuwa da yawa, a ɗauki codeine a juya shi a ƙarƙashin kwalban shisha, ana burning nashi ana sha. Let me give you example of this shisha issue. This is somebody who takes shisha. After taking shisha with marijuana, marijuana shine Indian hemp ko kuma cannabis sativa. Yana imagine image da bai faru ba, look at what is happening. Look at this. That is drug abuse for you. We have to be very careful in a society, duba cikin gwata da sauransu. Eh? Fi sabilillah, haka za mu ci gaba?
An idle mind is a devil's workshop.
This is an example, wannan a Kano nan aka ɗauke shi. Duk abin da muke muna yin sa da facts, solution. Yara suna ta hura leda, ka ga yaro ya ɗauki leda yana ta hurawa yana solution. So let me not waste our time. Please and please, when we talk of drug abuse, we have to be very careful. We have to think of the society. We have to think of where we are going. We have to think of how are we going to end up after taking these drugs. Me yake causing ma society? Menene precaution nasa after? Because there are causes of drug abuse. Muna da causes of drug abuse. Akwai peer group influence, characterized by the desire to belong among friends and social circle. Abokantaka, yara a gida, ku iyaye, yanzu mu iyaye ne, ka dinga bincike ina ɗanka zai je, da waye yake mu'amala, ina ya je, ina ya samu ma kuɗin da yake sayan abu da shi. Ya saya wani, ya saya wando, ya saya handset na 20,000, 30,000, baka kira shi ka tambaye shi wa ba shi kuɗi ya saya handset ba. Kana ganin sa da waɗansu abokanan da bai dace ba, sai da a dinga kawo shi a mota tinted, a zo a yi parking a ajiye shi. An ajiye masa abinci a gida, ya ƙi ya ci abincin, gobe an zo an ɗauke, jibi an ɗauke, ya fara rena abin da ake dafawa a gidan. So please and please, we have to think about this drug issue. Sannan muna da me? Psychological, social and psychological causes of drug abuse, social pathology such as unemployment and economic frustration. Muna da availability of the drugs. Kwaya ya riga zama ko ina yanzu a cikin anguwa, loko loko za ga yara sun yi kwana suna yi, mutum yana sai da kwayarsa ko a jikinsu, ba wanda kuma zai je ya yi report, ba wanda zai yi magana a kai, saboda wannan yana gani ai ma wane dan wane ne, in yayi magana mahaifinsa zai fushi da ni. Wani uban ma an zo an gaya masa cewa ga abin da ɗansa yake yi, zai ce ƙarya ne. Saboda haka, dan Allah da Annabi, a kula da irin waɗannan abubuwa. Babu time, an kaɗan da na fara, yadda akwai lokaci da za mu samu abubuwa da yawa. Yadda muka taru a nan, Allah mai da mu lafiya. Duk wani mutum wanda yake da ɗan shaye-shaye a gidansa, Ubangijin Allah gyara masa shi. Allah ka raba mu da shaye-shaye. Allah ka kare ƙasarmu daga shaye-shaye. Allah ka ba mu ikon fin ƙarfin 'ya'yanmu da ba su tarbiyya da ya kamata. Daga ƙarshe, taron da ake a nan taron patent medicine vendor ne. Wallahi wallahi, mutumin da ya haɗa wannan taro, Allah masa albarka. Saboda me? Ba kowa ne zai iya cire dukiyansa ya zo ya ce zai educating na mutane akan abun da yake faruwa a society ba. Kin educating mutane a society shi yasa kowa ya zama ba ruwana. Amma yau kowa wanda ya zo nan ya san cewa zai tafi da wani abu. Ku patent medicine vendors, ku ji tsoron Allah. Idan kana sai da tramol, idan kana sai da Rohypnol, idan kana sai da duk kai, hatta manpower wanda muke kira anabolic drugs, shi ma ku avoiding nasa. Duk abin da zai jawo mutum a society problem, duk abin da zai gujar ma yaro hankalinsa, sai da exol, shafara ka ga aljan da sauransu, ku ji tsoron Allah. Saboda me? Saboda wannan dukiyar da kake gani, in ka same shi, wallahi ranar tashin kiyama a cikin kabarinka baka isa kai explain nashi in ka haukatar da 'ya'yan mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much.